Assalamu alaikum warahmatullah. Yau zan nuna mana wani strategy da za mu yi amfani da shi a CEX. Yau spot trading za mu yi. Wannan strategy na ɗan jima ina amfani da shi, duk da cewa ina amfani da ƙananan kuɗaɗe ne, amma ina mai tabbatar muku cewa na samu alkhairi ƙwarai. Ina ga dan ba zan iya kwatanta na samu aƙalla riba da wannan strategy aƙalla kaɗan ɗinta $800 zuwa 900. Duk da trading ƙananan kuɗaɗe nake yi da wannan. To ina assuring naku cewa wannan idan ka riƙe shi ka koya, baka buƙatan wani zurfin technical analysis da sauransu wanda za ka iya yi, kuma insha Allah idan ka yi za ka ga alherin da za ka riƙa samu. Farko abin da nake yi shine ina ƙoƙari in gano coin ɗin da suke da volume within 24 hours da kuma wadda zai nuna cewa za su tashi. Ma'ana kuɗi yana hawa kansu za su miƙe kenan. So abin da nake fara yi a nan shine zan je in nemi CoinGecko. Idan kana da shi sai ka yi downloading ko ka je website ɗinsu. Idan ka buɗe shi, to farko abin da za ka fara yi a nan shine, ni gaskiya irin wannan strategy ina amfani da ƙananan exchanges ne kamar su Gate.io, LBank da sauransu. So wannan ma za mu yi wannan misali ne akan za mu yi amfani da Gate.io. So farko idan ka shigo CoinGecko ka, abin da za ka yi sai ka je nan da kuke gani, exchanges. Idan ka je wajen sai ka danna shi. So kamar yadda na faɗa muku cewa za mu yi amfani da Gate.io, ga sunan, sai mu yi scrolling zuwa ƙasa mu zo kan Gate.io. Ga shi nan, sai mu yi selecting nashi mu buɗe shi. So da mun buɗe shi sai mu je gefe nan inda aka rubuta market ɗin nan, sai mu yi clicking ɗin shi shi ma. So abin da za mu yi a nan shine muna son 24 hour volume, mu ga cewa nawa ne ya hau kan shi a within 24 hours. So za mu iya sorting nashi kamar nawa yanzu yana kai, amma in kana so za ka iya, in naka baya nuna kuɗaɗen da suka fi yawa zuwa kuma wanda ba su kai su ba, to za ka iya sorting da wannan arrow ɗin. Gashi na wannan ɗan arrow ɗin ƙarami za ka iya amfani da shi, sai ka danna kan volume ɗin. So zai juya maka su, sai ka ƙara danna shi. To zai kawo maka wanda suka fi kowanne volume within 24 hours. To abin da za mu yi nan shine za mu duba coins ɗin da ba su jima a cikin exchanger na Gate.io ba, su za mu duba wadda suke da volume. Alal misali yanzu idan muka duba a cikin wannan list ɗin, za mu ga kamar ga wani sabo nan mai dawo wannan, sannan ga wannan, wannan, sannan ga wannan, sannan ga wannan, ga wannan, ga wannan. So za mu duba kaman guda 10 ko 20, sai mu je mu yi analysis mu a kai. Idan muka duba kamar misali na farkon nan, wannan yana da 49 million. So abin da za mu yi shine sai mu koma kan Gate.io mu. Ok, gashi nan ya buɗe mana. Yanzu sai mu je za mu shiga trade domin mu nemo Ok, kamar yadda kuke gani yanzu gashi, sai mu scrolling ƙasa sai mu nemo yanzu kamar wanda muka fara gani shine mai dawo L, mai dawo litin nan shine wanda ya fi kowanne volume. Gashi nan wannan, kun gan shi shine. So sai mu yi clicking a kan shi, mu je mu duba chart ɗin shi kamar yadda kuke gani.
Ok, a nan abin da za mu yi shine za mu yi amfani da indicators guda biyu ne kawai, wanda insha Allah zan yi mana cikakken bayani akan su duka, wanda in ka riƙe su kaɗai za ka iya trading ɗinka lafiya ƙalau, baka da problem. Na farko za mu yi amfani da BB, wanda ake kiran shi Bollinger Band. Na biyu kuma za mu yi amfani da RSI. So su wayannan indicators guda biyun su za su ba mu dama mu fahimci yaushe za mu shiga kasuwa da kuma yaushe ya kamata mu sayar. So farko abin da za mu fara yi a nan shine time frame namu, bari mu ɗauki misali, yana kan 4 hour. So abin da za mu yi shine, gashi nan da a ƙasa da kuke gani, ga inda aka rubuta ball ɗin nan. So za mu yi clicking nashi. Idan muka yi clicking nashi, zai ba mu layi guda uku da kuke gani. Wayan nan ga ɗaya, ga ɗaya, ga ɗaya. So menene Bollinger Band? Su Bollinger Bands ana amfani da layi guda uku ne ake amfani da su saboda a gane volatility na kasuwa. Shi wannan na saman da kuke gani ana kiran shi da upper band. Ma'ana shi idan farashi ya taɓo nan ya zo nan, to yana nuna cewa an samu overbought kenan. An samu overbought, daga nan kasuwa ƙasa za ta yi. To idan kuma ya zo tsakiya, ya zo nan, candlestick ya tsaya nan, so middle band kenan. Shi kuma moving average ne, ana amfani da shi wajen tantance tsaka-tsakin kasuwa misali. Sannan idan ya zo lower band, wannan kenan da kuke gani, shine inda farashi idan ya zo wajen yana nuna an samu oversold, kasuwa na iya juyawa daga nan, na iya juya daga nan. So ana iya fahimtar buy entry a nan domin samu ka shiga kasuwa. Misali, idan candlestick ɗinka last one, wannan green ɗin da kuke gani, idan ya kusa zuwa lower band ɗin ko ma ya taɓa shi, to indication ne na cewa kasuwa za ta koma sama, za ka iya samun entry a wajen. Amma akwai abu ɗaya har yanzu ba za ka iya confirming ba, yana da kyau ka haɗa su guda biyu, ka nema RSI. Idan ka haɗa da RSI, to a nan za ka samu signal mai ƙarfi na shiga kasuwa. So RSI za mu yi bayanin shi shi ma kamar yadda muka yi a taƙaice. Shi ma gashi na a ƙasa, gashi nan, kun gan shi nan. So idan ka danna shi, ka yi selecting ɗin shi, zai nuno muku wasu layi ga suna a ƙasa guda uku. Wannan layukan bari muku nuna muku su, ga su nan wa'annan. Akwai yellow da kamar pink haka da purple, su ne guda uku. Sannan kuma ga indication nasu a sama, ga na yellow a nan, ga na ja a nan, ga na purple a nan. So abin da yake nufi a nan shine duka za mu iya amfani da su wajen fahimtar inda kasuwa ta dosa. Idan na farko yellow nan, wannan line ɗin da kuke gani, RSI 6, so shi ya nuna mana 99. So akwai wani abu guda ɗaya dama, shi indication na RSI daga 0 ne zuwa 100, daga 0 zuwa 100, 0 to 30, to shine signal indication mai kyau na shiga kasuwa. Idan ya je 70 kuma, to kasuwa za ta dawo baya, za ka iya samun fita a kasuwa daga nan kenan. So idan ka lura a nan RSI 6 ya nuna mana 99, that's an samu overbought, an saya wannan coin ɗin sosai kenan. So idan ka zo na biyu, za ka ga RSI 12, shi ma nuna mana 95 haka. Haka RSI 24 shi ma nuna mana 83. So wannan yana nuna kasuwa an samu overbought, juya za ta yi ta faɗo. So abin da za ka yi a nan, saurara za ka yi ka jira sai kasuwa ta sauko har zuwa lower band na ƙasan Bollinger Band.
So sai kuma ka duba ka ga RSI ɗinka ya sauko ƙasa da 30, below 30. To a nan zai nuna maka cewa kasuwa za ta ƙara juya sama, sai ka samu entry a wajen ka shiga. Ok, me yasa ake amfani da layi guda uku a RSI ɗin? Domin a gano, a tabbatar da signal ɗin yana da ƙarfi sosai. Saboda menene? Wanne ne ya fi dacewa to kai la'akari da shi wajen shiga kasuwa cikin layuka guda uku nan? Na farko dai to yana na farko, wanda suke scalping da intraday trading su ne suke amfani da RSI 6 domin yana saurin motsi nan da nan. Sannan RSI 12 kuma masu yin swing trading sun fi amfani da shi saboda shi ya dan fi yana dan delay kaɗan, baya motsi kamar yadda 6 yake motsi. Sannan masu position trading, kwana 4, kwana 5, sati, sati 2, so su ne yawanci suke amfani da RSI 24 wajen samun confirmation. So kowanne ne kaga cewa ya daga 70 ya fara zuwa ƙasa, to indication ne na kasuwa tana yin ƙasa. Amma in daga 30 ya fara zuwa sama, indication ne na cewa kasuwa ta fara sama, za ka iya shiga. Ga yadda za ka iya karanta su baki ɗaya. RSI 6 akalla idan ya haura 30 kaɗan, so wannan zai baka ya baka early signal kenan. Sai ka nemi confirmation da RSI 12, shi kuma wannan a ce yana bibiyan shi da kaɗan. Sannan sai ka ƙara neman confirmation da RSI 24. To idan shi ma yana bibiyan shi da kaɗan, misali idan RSI 6 yana 30, so zaka ga RSI 12 maybe yana 31 ko 32, haka zalika wannan yana saman shi. To wannan gaskiya ka samu signal mai ƙarfi da zaka iya shiga kasuwa. So da zaran cewa ka ga RSI line ɗinka ya ƙasa da 30, to candlestick ya taɓa lower band ko ya yi kusa da shi, to wannan yana nuna kasuwa ta yi overreaction kuma farashi zai iya dawowa ya fara tashi sama. So akwai ƙarin shawarwari: yana da kyau ka yi amfani da higher time frame, 1 hour ko 4 hour ko daily, domin gaskiya ya fi ba da signal mai kyau wanda babu ƙarya a cikin shi. Sannan kuma akasari karka dogara da iya indicators guda biyu. If possible, ka yi ƙoƙari ka nemo support and resistance level ɗinka, ka yi consider wannan. Sannan ko da yaushe ka duba volume, ka duba volume, sannan sai ka duba pattern na candle ɗinka, me ya baka last candle ɗinka. So yaushe ya kamata ka shiga kasuwa? Idan RSI naka ya haura 30 kaɗan daga ƙasa, hakan na nuna cewa faɗuwar farashin ya ƙare kuma ana sa ran farashin zai iya tashi. Sannan yaushe ya kamata ka fita? Idan RSI naka ya gangaro ƙasa daga 70 daga sama, hakan na nuna cewa tashin farashin ya ƙare kuma ana sa ran kasuwa za ta faɗi. So a taƙaice dai wannan shine ɗan bayanin da zan yi mana game da wannan strategy ɗin. Idan kun ji daɗin wannan video ɗin, ku yi sharing, ku yi liking, ku tura 'yan uwa da abokan arziki domin a amfana. Sannan duk wanda yake da tambaya da neman ƙarin haske zai iya commenting mana. Insha Allah za mu samu dama mu ba shi amsa. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.